Assalamu alaikum masu sauraron barkanmu da wannan lokacin, ga cikakkun labaran duniyan. Emefiele ya gurfana a gaban kotu. An gurfanar da gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele da aka dakatar a gaban wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Ikoyi, Legas a safiyar Talata, bisa zargin aikata laifuka biyu da suka haɗa da mallakar makamai da albarusai ba bisa ƙa'ida ba. An gurfanar da Emefiele a gaban Mai Shari'a Nicholas Oweibo bayan shafe sama da makonni 6 da kama shi da hukumar DSS ta yi. Bayan fafutuka da lauyan Emefiele ya yi na ƙalubalantar tsare shi na tsawon lokaci da hukumar DSS ke yi, 'yan sandan sirri suka gurfanar da shi a gaban kotu a ranar 13 ga watan Yuni saboda matsin lamba da ke kansu. Da ya bayyana a gaban Mai Shari'a Oweibo, Emefiele ya ƙi amsa laifin da gwamnati ke tuhumarsa da shi. Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya (NBA), Joseph Daudu ne ya jagoranci sauran lauyoyi da ke kare Emefiele. Shugaba Bola Tinubu ya dakatar da Emefiele a matsayin shugaban Babban Bankin Najeriya ne a ranar 9 ga watan Yuni, shekara ta 2023, kwana ɗaya bayan haka hukumar DSS ta tabbatar da cewa ta kama Emefiele. Ga wani labarin, Human Rights Watch na zargin sojojin Mali da yi wa fararen hula kisan gilla. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights ta zargi sojojin Mali da wasu takwarorinsu na ƙetare da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar da kashe fararen hula da dama da sunan yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi. Human Rights Watch ta ce sojojin da ake kyautata zaton na kamfanin Wagner ne sun fara cin zarafin jama'a tun ƙarshen shekarar ta 2022, lokacin da dakarun tare da haɗin gwiwar na ƙasar Mali ke aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a sassanin ƙasar. Haka kuma ƙungiyar ta zargi sojojin da azabtarwa da kullewa da kuma sace kayayyakin fararen hula. Ƙungiyar ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce sojojin na Wagner sun kashe mutane da gangan tare da tilastawa wasu da dama barin muhallansu. Wannan ce ta sanya ƙungiyar ta kare haƙƙin ɗan adam da ta buƙaci Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ta yi duk mai yiwuwa wajen daƙile cin zarafin da ake yi wa al'ummar Mali da sunan ba su kariya ko kuma yaƙi da ta'addanci. Sannan ta kama mahukuntan ƙasar da ta Mali da laifin. Wannan zargi na Human Rights Watch ya biyo bayan rahoton da ya wallafa game da ƙaruwar kisan fararen hula da yi wa mata fyaɗe da kuma satar kayan jama'a duk a ƙasar Mali. Ga wani labarin, Amurka ta ƙaƙabawa manyan jami'an Mali takunkumi. Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumi kan wasu manyan jami'an ƙasar Mali uku da aka ce ne ke jagorantar ayyukan dakarun sojin Wagner na Rasha a ƙasar da ke yammacin Afirka. Mutanen uku sun ƙunshi ministan tsaron ƙasar Mali, babban hafsan sojojin sama da mataimakin hafsan sojoji, inji sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Ya ce mace-macen fararen hula ya ninka sau uku tun bayan da aka tura dakarun Wagner zuwa ƙasar Mali a watan Disambar shekara ta 2021, inda ya ƙara da cewa da yawa daga cikin waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren da sojojin Mali suka yi ne tare da 'yan ƙungiyar Wagner. Washington da ƙawayenta sun shafe tsawon shekaru suna ɗora wa ƙungiyar ta Wagner da magoya bayanta takunkumi, inda aka zargi ƙungiyar masu fafutuka da take haƙƙin bil'adama da yaɗa labaran ƙarya. A cikin Janairu Washington ta naɗa Wagner a matsayin ƙungiyar masu aikata laifuka ta ƙasa da ƙasa. A makon da ya gabata, Birtaniya ta ƙaƙaba takunkumi ga wasu mutane 13 da ke da alaƙa da Wagner a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Mali da Sudan. Tun bayan da sojojin Faransa suka fice daga Mali a watan Agustan da ya gabata da kuma buƙatar janyewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya a can. Gwamnatin mulkin sojojin Mali ta ƙwace mulki a watan Mayun shekara ta 2021 da koma Wagner. Ana tunanin Wagner ya naɗa dakaru kusan 1,000 a ƙasar Sahel wadda ta kasance cibiyar rikicin jihadi da tashe-tashen hankula na siyasa tsawon shekaru. Ga wani labarin, Najeriya ta tabbatar da ɓullar cutar anthrax. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da ɓullar cutar anthrax a ƙasar a hukumance. Wata sanarwa da Ma'aikatar Noma da Raya Karkara ta ce an kai rahoton dabbobin da ke nuna alamun yiwuwar kamuwa da cutar anthrax a wata gona da ke Suleja a jihar Neja zuwa ofishin Babban Jami'in Kula da Dabbobi na Najeriya a ranar 14 ga watan Yuli.
Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ma'aikatar ta ce lamarin ya faru ne a wata gonar dabbobi da ta ƙunshi shanu da tumaki da awaki da ke Gajiri a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna a ƙaramar hukumar Suleja a jihar Neja, inda wasu daga cikin dabbobin ke da alamomi da suka haɗa da zubar jini daga sassan jikinsu, hanci, idanu da kunnuwa. Ta ce tawagar masu bayar da agajin gaggawa da ta naɗa da ƙwararrun ma'aikatan lafiya na tarayya da na jihar sun ziyarci gonar don gudanar da bincike na farko tare da tattara samfurori daga dabbobin da suka kamu da cutar. Ma'aikatar ta ce gwaje-gwaje na Cibiyar Nazarin Dabbobi ta ƙasa ta tabbatar da kamuwa da cutar, wanda ke nuna alamar cutar anthrax ta farko a Najeriya a cikin 'yan shekarun nan. Ta yi nuni da cewa gwamnatin tarayya ta yi gargaɗi ga 'yan Najeriya makonni da suka gabata bayan samun labarin ɓarkewar cutar anthrax a arewacin Ghana, inda duk dabbobin da suka kamu da cutar suka mutu. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati ta yi kira ga 'yan Najeriya da su gaggauta kai rahoton ɓullar dabbobin da ke zubar da jini a jikinsu ga hukumomin kiwon lafiyar dabbobi ko kuma ma'aikatan aikin gona. Ma'aikatar Shari'ar Amurka na shirin gurfanar da Jihar Texas a gaban kotu. Ma'aikatar Shari'ar Amurka na shirin gurfanar da Jihar Texas a gaban kotu a kan wasu shingaye da ta sanya a kogin Rio Grande don hana baƙin haure daga Mexico wucewa. Babban lauyan Amurka mai kula da yankin Yammacin Texas, Jaime Esparza, ya ce shingayen sun saɓawa dokar zirga-zirga a ruwa. Sakatariyar yaɗa labaran fadar White House, Karine Jean-Pierre, ta ce gwamnan jihar Texas, Greg Abbott, na jefa rayuka cikin haɗari. Ta ce ya ci gaba da nuna irin wannan rashin tausayi wajen ci gaba da wannan tsari da aka daina amfani da shi lokaci mai tsawo. Abin da yake yi na da haɗari kuma yana shafar abin da muke son cimmawa. Sai dai a wata sanarwa da gwamna ya fitar Greg Abbott ya fitar ta kafar sada zumunta, ya ce kundin tsarin mulkin Amurka ya baiwa Texas ikon kare iyakokinta, ya kuma zargi Shugaba Joe Biden da rashin aiwatar da dokokin shige da fice na tarayya. Ga wani labarin: Ana ci gaba da zanga-zanga a Isra'ila. Ana ci gaba da zanga-zanga har cikin dare a Isra'ila bayan zartar da wata doka da ke rage tasirin ɓangaren shari'a da ƙara wa gwamnatoci ikon yin babakere. Jami'an tsaro a birnin Kudus da Tel Aviv sun yi amfani da harsashin ruwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar da suka rufe manyan tituna. Tun da farko Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya kare matakin, yana mai cewa yin gyaran ya zama dole don gyara rashin daidaiton iko tsakanin kotuna da ɓangaren 'yan siyasa. Lamarin ya janyo zanga-zanga mafi girma a tarihin Isra'ila. Wakilin BBC ya ce akwai yiwuwar ƙalubalantar wannan doka a kotunan da ake neman ragewa tasiri, kamar yadda madugun 'yan adawa Yair Lapid ya lashe takobin yi. A Birtaniya kuma, an samu ƙaruwar mutanen da ake jefawa cikin sabon nau'in bautar zamani. An samu ƙaruwar mutanen da aka sanya cikin sabon nau'in bautar zamani a Birtaniya, inda adadin waɗanda aka kai kokensu ya kai mutum 17,000, adadi mafi yawa ke nan tun shekarar 2009. Wani bincike da BBC ta yi ya gano cewa ana sa mutanen ne cikin wannan nau'in bauta ko dai domin samun kuɗi ko kuma domin amfanin kai a fannin kula da masu da wasu larurori na lafiya ko kuma tsofaffi. Wata ƙungiya da gwamnati ke ba wa tallafi don ba da kariya ga ma'aikatan bayar da kulawa ta ce ɓangaren ne za su fi ba wa fifiko a kai yanzu. Ta ce kamfanoni suna ƙara amfani da bizar aikin ma'aikata wajen yi musu barazanar kora ko kuma tursasa musu karɓar abin da bai kai a ce ba ya kasance albashinsu. Wutar daji ta tilastawa mutane fiye da 30,000 barin gidajensu a Girka. Wutar dajin Girka ta ci gaba da tsananta a rana ta biyar bayan tashinta, lamarin da ya tilastawa kwashe mutane fiye da 30,000 daga tsibirin Rhodes a daidai lokacin da masana ke ci gaba da gargaɗi kan illar ɗumamar yanayi a ɓangare guda tsananin zafi ke ci gaba da ta'azzara a ƙasashen Turai. Girka, Birtaniya, Spain da kuma Amurka na sahun yankuna da suka fi fama da matsalar ta wutar daji, wadda masana ke alaƙantawa da ɗumamar yanayi wadda a shekarun baya-bayan nan take ci gaba da tsananta tare da barazana ga tsirrai da halittun ban ƙasa.
Wani rahoton ƙwararru tun gabanin tsanantar wutar dajin ta Girka Wani rahoton ƙwararru tun gabanin tsanantar wutar dajin ta Girka da ta shiga kwana shida a yau Talata ba tare da ƙaƙƙautawa ba, ya yi gargaɗin fuskantar tsananin zafi a ƙasashe daban-daban, ciki har da Turai, Australia da Arctic, baya ga arewacin da kudancin Amurka. A cewar ƙwararrun, tsananin zafin da duniya ke gani ya jefa yiwuwar ceto dazuka daga gobara a haɗari fiye da kowane lokaci a tarihi. Baya ga gobarar dajin ta Girka, a tsibirin Rhodes da Corfu can a Canada dazuka da dama ke fama da wutar da zuwa yanzu ta ƙone kadade fiye da 25,000. Kwatankwacin wadda ƙasashen Chile da Australia suka gani a farkon shekarar nan. Ga wani labarin: Majalisar Ɗinkin Duniya na son Rasha ta sake tunani kan abinci. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya buƙaci Rasha da ta sake komawa ga yarjejeniyar nan ta fitar da kayan abinci ta tekun Bahar Aswad. Antonio Guterres ya ce rashin komawar Rasha ga yarjejeniyar da ta janye daga ciki a farkon wannan wata zai sanya ƙasashe da suka dogara da kayan abincin da suke fita daga Ukraine ta wannan tekun cikin yanayi mai muni. Ya yi wannan kira ne a jawabin da ya gabatar a lokacin taro kan lamarin abinci a duniya da aka yi a birnin Rome na ƙasar Italy. Jagoran na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada matsayar ƙasashen Rasha da Ukraine waɗanda a yanzu ke yaƙi ta fuskar samar da abinci a duniya. Akasarin hatsi da Ukraine ke fitarwa ta tekun dai na zuwa ƙasashen Afirka ne da na Gabas ta Tsakiya da ma wasu sassa na wannan duniya. A wani labarin, dakarun sojoji sun daƙile harin 'yan bindiga sun sheƙe bakwai a jihar Zamfara. Zamfara, rundunar sojojin Operation Hadarin Daji ta daƙile yunƙurin 'yan bindiga na kai hari kan tawagar sojoji ranar Litinin 24 ga watan Yuni a shekara ta 2023 a jihar Zamfara. Yayin daƙile harin, sojoji sun sheƙe 'yan bindiga bakwai a musayar wuta a Kango Sabuwal, ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Dakarun rundunar sashi na ɗaya tare da sojojin da aka girke a Wanke ne suka ɗana harin kwanton ɓauna a kan hanyar da ake zargin 'yan bindiga ne ke amfani da ita. Wata majiyar sojoji wacce ta nemi a sakaye sunanta ta shaidawa Channels TV cewa sojojin sun yi nasarar kashe 'yan bindiga aƙalla bakwai. Haka zalika, majiyar ta ƙara da cewa sojojin sun kuma jikkata wasu 'yan bindiga da dama waɗanda suka yi hari ne na. Ya ce jim kaɗan bayan gumurzu da maharan, jami'an sojojin ba su tsaya nan ba suka bi sawun 'yan bindigar da suka gudu domin tsira da rayuwarsu suka ƙwato makamai da babura shida. Kwamandan Rundunar Sojojin Operation Hadarin Daji da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a Arewa maso Yamma, Manjo Janar Godwin Mutkut, ya yaba wa dakarun sojojin bisa ƙwazon da suka yi. Kwamandan ya jinjina wa sojojin bisa jajircewa, ƙwarewa da gwarzantakar da suka nuna wajen 'yan bindigar har suka samu galaba a kansu. Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya waɗanda hare-haren 'yan bindiga ke hana al'umma zaman lafiya. Ƙungiyar TUC ta ba Tinubu makonni 2 don kammala tattaunawa a kan cire tallafin mai. An baiwa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sabuwar sanarwa dangane da tattaunawa a kan cire tallafin man fetur, yayin da 'yan Najeriya ke jiran sakamakon tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin tarayya kan matakan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ƙungiyar TUC ta yi barazanar fara yajin aiki na gama gari. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rahoto, TUC ta baiwa gwamnatin tarayya makonni 2 masu zuwa don cimma matsaya kan tattaunawar da ke gudana ko kuma a fuskanci yajin aiki. Musamman ƙungiyar ta ce idan har gwamnatin Tinubu ba ta yi wani ƙwaƙƙwaran abu ba bayan 19 ga watan Agusta, za ta ɗauki mataki don kare ma'aikata da al'ummar ƙasar daga mawuyacin hali mara ƙarewa. Baya ga fara rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da harkokin mulki, ƙungiyar ta ce ya kamata gwamnatin tarayya da na jihohi su samar da ingantattun kayan rage raɗaɗi waɗanda za a iya tabbatar da su sannan a aiwatar da su a lokacin da aka tsara. Yayin da wasu biyar suka jikkata a haɗarin mota a Jigawa.
Aƙalla mutane bakwai ne aka tabbatar da sun rasu yayin da wasu biyar suka samu raunuka a wani hatsarin mota da ya afku a ranar Litinin a ƙauyukan Kirila da ke kan hanyar Barnawa zuwa Malammadori na jihar Jigawa. Jami'in hulɗa da jama'a na Hukumar Kiyaye Haɗura ta Tarayya (FRSC), Gambo Ibrahim ne ya tabbatar da hakan a wani rahoton haɗurran ababen hawa da ya bayar a Dutse kamar yadda The Punch ta wallafa. Ya ce mutane biyar sun samu raunuka mabambanta a haɗarin da ya faru da misalin ƙarfe 1:30 na rana a jiya Litinin. Gambo ya ce waɗanda suka mutun sun haɗa da maza biyar da kuma mata biyu, ya kuma ƙara da cewa an garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Barnawa domin kula da lafiyarsu. Duk da ya gaza tantance musabbabin haɗarin, Gambo ya buƙaci masu ababen hawa da su guji yin lodin da ya wuce ƙa'ida da kuma karya dokokin tuƙi. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta yi amai ta lashe a wani mataki mai kama da FIFA iya koma baya. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce ba gudu ba ja da baya a yunƙurin da take yi na janye 'yan sanda da ke ba da kariya ga wasu hamshaƙan mutane a ƙasar da ake kira VIPs. A cikin wata sanarwa da ya aika wa wakilan sashen Hausa na Muryar Amurka, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ce Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar IGP Kayode Egbetokun ya ƙudurin aniyar janye 'yan sandan da ke aikin ba da kariya ga wasu rukunin manyan mutane da kamfanoni. Sanarwar ta ce tuni har ma an fara janye 'yan sandan, yayin da nan gaba kaɗan kwamitin da aka kafa na kan lamarin zai miƙa rahotonsa. Sufeton na 'yan sandan Najeriya, a cewar sanarwar, tana son inganta rundunar kai ɗaukin gaggawa wato Police Quick Intervention Squad da tuni aka ɗau wannan mataki gabanin cimma janye 'yan sandan. Matakin da ake sa ran zai ƙarfafa aikin tabbatar da samar da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a. A gefe ɗaya kuma, rundunar ta yi wani shiri na samar da kariya ga manyan mutanen da suka cancanci hakan. To sai dai kuma a baya rundunar 'yan sandan ta fidda sanarwa tana ƙaryata batun janye wa manyan mutanen jami'anta da ke ba su kariya, abin da masu sharhi ke ganin tamkar ta yi amai ta lashe ne. A ranar Talata 17 ga watan nan na Yuni ne kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar ya fidda wata sanarwa inda yake ƙaryata maganar janye jami'anta da ke kare manya a ƙasar, inda ya ce tuni har an fara bincike inda wannan labari ya samo asali. To sai dai kafin kwamitin ya kammala aikinsa sai ga shi kuma wata sanarwa mai cin karo da waccan, wacce a yanzu take cewa za a janye 'yan sandan daga aikin na kare manyan mutane.